Na huɗu. Ya ɗan koma da baya kaɗan, ya san idan har yana kusa da ita zai taɓa ta again. Yana so kuma ta zamo comfortable domin akwai tambayoyin da zai mata. Gyara zama ta yi da kyau, yayin da shi ma ya gyara zama akan kujeran da ya ja baya da shi. In ba ni kenan kashi na huɗu, wanda ya samu rubutuwa daga maman Shukur, Hajiya Samira, kuma ta ɗauki nauyin kawo muku shi. Gyara zama ya yi ya kalle ta, muryar shi can ƙasa ya ce, "Amatullah." Da sauri ta ɗago kai ta kalle shi saboda yadda ya kira sunanta ya da kiranta sosai, don ko kaɗan ko a gida ba a kiranta da Amatullah baki ɗaya saboda sunan kakansu ne, babu wanda ya sai kira wannan sunan ɗin. "Where are you coming from? Ta yaya aka yi kika je baki ruwa har kika faɗa ruwa?" Shiru tai tana kallon shi kafin cikin siririyar muryar ta ce, "Bikin Aunty Ayush." Da sauri ya ce, "Who is Aunty Ayush?" A hankali ba tare da ta kalle shi ba ta ce, "My sister." "To a ruwa kuke bikin?" Ya jefo mata tambaya. Gyaɗa mai kai tai ce, "Yes, the husband is navy. A jirgin ruwa aka shirya party ɗin." Da sauri ya ɗago ya ce, "To ke kuma ta yaya aka yi kika faɗa ruwa ba tare da sun ciro ki ba?" "Jiri jiri kika dinga gani?" Gyaɗa mai kai tai ba tare da ta yi magana ba. Shiru yayi yana kallon ta. Dan ɗago kai ta ta kalle shi, suka haɗa ido, ta saukar da kanta ƙasa tana share hawayen da ya zubo mata. Ta ce, "Na yi tsammanin na mutu fa." Murmushi ya ce, "No, na ceto rayuwarki. I'm your superman." Ba tare da ta kalle shi ba ta ce, "Sunana ba Joel ba ne, ka daina kirana da haka." Murmushi shi ma yayi wadda ya kai hannu ya kamo hannunta ya ce, "You are my Joel. Na same ki a cikin ruwa kuma ba zan taɓa barin ki ba." Hawayen da ya gani tana ƙoƙarin sharewa ne yasa ya yi shiru yana kallon ta. Ɗago kai ta yi ta kalle shi a tsorace, a hankali ta ce, "To zan kira mamana." Ya tsina fuska yayi kamar wani ƙaramin yaro ya ce, "Ba na buƙatar su zo yanzu, bare har su ɗauke min Joel ɗina." Duka hannayenta ta ɗora kan fuskanta tana share hawayen da suke zubo mata. "Wani irin mutum ne kai haka? Wani asibiti ne wannan?" Ta san idan yanzu haka su Anti Ayush da Anti Lami suna can suna ta neman ta. Hala yanzu har an kira baba da mama ma an faɗa musu, an sanar da su ta ɓata. Hannunta da ta ji ya kamo ne yana cewa, "Ki bar kuka, za ki yi magana da mom ɗinki ne?" Gyaɗa mai kai ta, hakan ya sa ya ciro wayar shi daga aljihu ya miƙa mata. Ta ɗago da kanta suka sake haɗa ido. Karɓan wayan ta ta sa namban mamanta ta kira, har ya katse ba a ɗauka ba. Ta ƙara bugu na biyu, ta kusa katsewa aka ɗauka. Muryar ta a shaƙi, alamun ta ci kuka har ta gaji. "Assalamu alaikum, waye?" Muryar mama ne da ta ji ya sa hawaye ya ƙara zubo mata, ta ce, "Mama na." Tashi mama ta yi daga kan gadon da take kusa da Abba da ke lallashinta, wanda ana tabbatar musu da za a same ta. "Hamida, Hamida, ke ne?" Gyaɗa mata kai ta yi tamkar tana kallon ta. "Ni ne mama." Kamar mama za ta yi kuka ta ce, "Hamida, ina kike? Ina kika je? Su Ayusha hankalinsu duk ya tashi suna neman ki. An neme ki ba a ganki ba. Hamida, I promise you ba zan ƙara tura ki inda baki son zuwa ba, kin ji? Faɗa mini inda kike, a ina kika ɓuya? An bincika cikin jirgin ba a ganki ba. Ina kika ɓoye, Hamida na? Na kira su Ayush na faɗa musu su zo su ɗauke ki ki koma gida. Gobe su dawo min da ke nan garin Kano tun da baki so. Kina ina ne, baby na? Wannan wani namba ne kika kiran da shi? Na ga ba namban ki ba ne. Ina kika ɓoye, Hamida? Faɗa mini." Mama ne take magana cikin tashin hankali, muryar ta na rawa da kuka. Dama an ce yaro mai matsala ya fi shiga rai. Tana bala'in son Hamida ba na wasa ba saboda matsalar da take da shi. Ko Ihsan da take autanta ba ta mata son da take wa Hamida. "Ruwa na faɗa mama." "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan babban rafi da ake magana manyan jiragen China suna bi kika faɗa?" "Eh, shi na faɗa mama." "Kina lafiya? To yanzu a ina kike?" Ganin yadda maman ta ruɗe ne yasa Abba ya karɓe wayar daga hannunta yasa a kunne ya ce, "Mama na, kina ji na?" Gyaɗa masa kai ta yi cikin muryar kuka can ƙasa ƙasa ta ce, "Eh, ina jin ka babana." Ya ce, "To yanzu kina ina ne?" A hankali ta juya ta kalli ɗakin da take ciki haɗi da lankwasar da kai tamkar tana gaban su ta ce, "Ina asibiti ne." Ce, "To subhanallah, asibiti kuma garin yaya? Waye ya kai ki asibiti?" Ta ƙara fashewa da kuka ta ce, "Ni ma ban san ko sunan shi ba Abba." Da sauri ya ce, "To ba shi wayan." Ta miƙa mai wayan. "Magana, Abba na ne ke son magana da kai." A hankali ya ɗago ya karɓi wayar ɗin, ya mata ƙuru da ido, kallon ta yake kamar zai cinye ta. Ta miƙa mai ta ce, "Abba na ne fa zai magana da kai." Kallon ta ya kafin ya kalli wayar, ya sake kallon ta, ya karɓi wayar ya kara a kunne. Cikin nutsuwarsa ya sallama kamar ba shi ba.
Ya fice daga ɗakin ya barta. Ya kai minti 10 a waje suna magana da Abba, wadda ban san me suke tattaunawa ba, kafin ya dawo ɗakin. Gyangyaɗin da ya ga ina yi ne a zaune, hakan ya sa da ya shigo ya ja kujera. Na buɗe ido da sauri ta kalle shi, idonta sun kankance saboda bacci, ta ce, "Za su zo su ɗauke ni ko?" Ya gyaɗa mata kai tare da cewa, "Sai da safe za su zo, ba yanzu ba. Na faɗa musu asibitin da kike." Bakin ciki ne ya tsaya mata a wuya don ba ta so ta ƙara ko da minti ɗaya da wannan mutumi mai shegen kallon ba. A hankali ta kwanta kamar marainiya, ta juya masa baya ta ɗaya gefen, tana danne kukan da ke son taso mata. Aisha Muhammad Maman Shukur, marubuciyar littafin In Ba Ni, yayin da Hajiya Samira mai kayan daɗi ta ɗauki kawo nauyin kawo muku shi. Magana zai mata, wayar shi ta yi ringing. Da sauri ya kalli wayar, ganin namban ɗazun ne ya sa ya ɗauka tare da murmushi ya ce, "Na sani ai kayi missing nawa, ka yarda kawai." Daga ɗaya ɓangare ta cikin waya, cikin wani irin cool voice da ya fi na Abi ɗin daɗi da ‘yar ƙarama siririya, ya ce, "Yaushe za ka dawo ne kam?" Dariya Abi ɗin Abi yayi ya ce, "Menene na wani cin magani kuma sai ka ce baka yi missing ɗina ba? Sannan idan ka amsa ka yi missing ɗina, zan faɗa maka yaushe zan dawo." Shiru wadda aka kira da Dil ɗin ya ɗanyi, bai ce komai ba Adil. Hakan ya sa da sauri Abi ɗin ya ce, "Kai fa ka cika zuciya da shegen zafin rai, matsala ta da kai kenan fa." Cikin fushi shi ɗin ma ya ɗaga murya cike da faɗa yake cewa, "Tambayar ka nake, yaushe zaka dawo?" Dariya sosai Abi ɗin ya sake yi, sannan ya ce, "Sai ka ce ka yi missing nawa tukunna face." Katse wayarsa ɗif haka Dil ɗin ya sa Abi ya kalli wayar da sauri, ganin ya katse ne sa ya ware manyan idanun shi akan namban da kyau. Dialing na namban yayi da sauri, wayar ta yi ringing har ta katse ba a ɗauka ba. Ya sake kira a karo na biyu da sauri kuwa. Wata dattijuwar matan da ta shigo babban haɗaɗɗen kicin ɗin nan nasu domin haɗa masa hot chocolate ta fito daga kicin ɗin ne da ta nufo haɗaɗɗen dining ɗinsu. Ta ƙariso ta ɗauki wayar ta yi picking. Murmushi ta yi cikin muryarta mai daɗi ta ce, "Hello my son." Wani irin murmushi Abi ɗin ya ce, "Mami na, I miss you so much. Ina Dil ɗin, mami?" Murmushi matan ɗin ta yi mai sauti tana kallon inda yake zaune akan dining ta ce, "Me kai ma ɗan uwanka ne ya yi fushi ya bar wayarsa? Har ma abincin duka bai ci bai bar sa akan dining. Dama dai ka san da kyar na lallaɓa shi akan ya ci abincin, dan rabon shi da abinci tun jiya." Dan murmushi yayi yana ƙara jin san ɗan uwan shi na ƙara mishi ƙara ratsa ran shi, ce, "Mami, I told him yanzu fa mu je tare, ya ƙi zuwa, wai ba zai iya zaman jirgi ba, shi ya gaji. Sannan kuma Najeriya weather ta tana damunsa, saboda na taɓa ce masa garin nan garin da zafi, sai yanzu na so mu taho, shi ne ya biye dame ni da na taho kuma ya biye dame ni, wai dole sai na dawo. Akan na ƙi dawowa ne yake ta fushi. To ba za a dawo din ba, yayi ta fushin." Yayi magana haɗi da ɗaure fuska, sai ɗaure fuskan shi, alamun shi ɗin maran shi ya ɓaci. Haɗaɗɗen kujeran dining ɗin da ke wurin matar ta ja ta zauna tana sauke ajiyar zuciya kafin a hankali ta kira sunan shi, Abi. Da wuya mami take kiran sunan shi, hakan ya sa ya ɗan sake nutsuwa tare da cewa, "Na'am mami na." Ajiyar zuciya ta saukar ta ce, "Ka riga ka san halin brother nka, kuma ka san condition ɗin da yake ciki, you know how much yanayin da yake ciki, kuma ka san halin ɗan uwanka da zuciya, sannan ka san bai cika san lafiya ba. Please, da Allah ka yi ka dawo, ka ji, and be with him. I'm sure yanzu yana cikin ɗaki, ƙarshe ma kuka yake yi sosai." Maganan mami ya ɓata masa zuciya ba kaɗan ba, hakan yasa ya ji hawaye sun taru a idanun shi, da sauri ya haɗiye su. Muryar shi can ƙasa ƙasa yana kallon Hamida da ta daɗe da yin bacci ce, "Please mami, ki kai masa wayan, zan yi magana da shi." Tashi mami ta yi daga dining ta haura sama, wani babban haɗaɗɗen ɗaki ta shiga wadda aka masa komai, an yi masa ado ne komai na ɗakin da blue. Gado ne guda biyu a cikin ɗakin, gadajen haɗaɗɗu ne, komai nasu iri ɗaya guda biyu. Hango shi ta yi akan ɗaya gadon yana kwance, ya ja bargo ya rufe jikin shi, ya juya wa ƙofa baya. Shigowa ta yi ɗakin, ta mai da ƙofa ta rufe, ta ƙariso har ɗakin. A hankali ta zauna a bakin gado, ta ɗora hannunta akan shi ta fara shafawa cike da lallashi, tana masa kalamai. Bayan ta ne ta miƙa mai wayan tare da cewa, "Gashi Adil ɗina, Adil ɗina, karɓa mana, Abi ne zai maka magana." Tura hannunta ya cikin fushi ya juyo da kanshi, ya juyar da kanshi gefe don baya so ya karɓi wayan ɗin. Haɗaɗɗen saurayi ne kyakkyawan gaske ba kaɗan ba, kamannin shi ɗaya da Abid, bambancin kawai kana ganin wannan kasan bai da cikakken lafiya ne, domin sosai bakin shi ke da Dalalar da yawo, alamun bai da lafiya. Kanshi yana wani irin rawa kamar kan ƙaramin jariri. Yana sanye da fararen kaya ne a jikin shi. Ya sanya tirikwata baka iya gwiwa. Ba ƙaramin kyau yake da shi ba, sai dai shi ɗin ya fi Abi ja jallebe da kuma idanu masu kalar na bacci. Cikin wata irin raunanniyar murya Abi ɗin ya ce, "Ya ƙi karɓan wayan ko, mami?" A hankali ta ce, "Eh, ka sani ai ya ƙi karɓa." Dan murmushi ya yi, kana ya share hawayen da ya zubo masa. Da sauri ya ce, "Na sani ai, sa a speaker, mami, ki ajiye phone ɗin close to him." Saka wayan ta yi a speaker, sannan ta ajiye a wurin kusa da shi, ta tashi ta fice daga ɗakin, ta rufe masa ƙofa. Ƙarar rufe ƙofar ga mami da ya ji ne ya sa ya ce, "I know you can hear me. Ban san me yasa ka ƙi sauraro na ba. Haba my boy, menene na yin hakan ɗin kuma? Zan dawo, za mu buga ƙwallo tare. Kawai dai ɗan abubuwa ne da suka faru. Idan zan fita zan sanar da kai. You better talk to me. Zan dawo gare ka. Ina buƙatar in ji muryarka a wayan kafin kuma a haka. Ka san dai rashin jin muryarka zai ɓata mai rai ko? Kai wani abu mana, kai magana mana, brother, please. Adil, kai magana kaji." Ya yi magana bakin shi na rawa, hakan ya sa ya tashi da sauri ya fice daga ɗakin, ya rufo mata ƙofa, inda ya fita waje ya shige mota ya nufo waje. Yana gyara zama ya ce, "Kamin magana, please." A hankali ya miƙa hannu ya ja wayan, kanshi na rawa sosai, ya ƙara kara wayar a kunnen shi, ya tashi zuwa bakin gado. Har yanzu bakin shi na zub da yawo kamar wani ƙaramin yaro. Ya fashe da kuka tare da shishsheka yana murza ido. A ruɗe muryar Abi tana rawa sosai ya kira shi da ƙarfi. A ruɗe Adil ɗin yake jin kiran ɗin. "Adil, please, ka bar kuka mana. Tell me yaushe kake so na dawo, ko ma yaushe ne, I'll come back, I promise you. Ka bar kuka da Allah kaji." Sosai yake kukan shi, yawu na zuba daga bakin shi, yana wani irin nishi kamar wani wadda aka zane shi. Yace, "Yanzu nake so ka dawo. I want to see you now." Rintsa idanunsa Abi yayi, a hankali ya sassauta muryar shi yace, "Adil." Cikin kuka sosai ya turo baki tare da cewa, Muryar shi can ƙasa yace, "Ka san dai ba zan maka ƙarya ba ko? Kuma bana maka ƙarya, sannan ba zan maka ba. I'm sorry Dil, ba zan iya dawowa yanzu yanzu ba. Ka bar kuka, I promise you zan dawo da wuri ba da jimawa ba." Turo bakinsa yana share hawayensa kamar wani ƙaramin yaro ya ce, "Wait, wait, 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 to yaushe zaka dawo kenan?" Dan limshe idanunsa ya buɗe a hankali, ya ɗan yi murmushi yanda zai iya jin shi, ya ce, "Zan dawo dai ba da jimawa ba," saboda ya san halin brother nashi, ya missing nashi. Murya can ƙasa ya ce, "Akwai ɗan abin da nake yi ne." Da sauri ya ce, "Kuka?" Gyaɗa masa kai ya yi tare da cewa, "Shikenan, kar ka damu, zan dawo. Ina kula da wata ne a nan ɗin ma." Da sauri ya ce, "Love kenan kake nufi?" "Na samo wata kyakkyawa ce, ita ma haka tana kuka. Ina gefe guda, love ne a ɗaya ɓangare. Kaɗan saurara kaɗan na gama tukunna. Kana nufin santa kake?" Gyaɗa mai kai yayi tamkar yana kallon shi, ya share hawayen da yake zubo masa. Sai, "Look, love at first sight, my dear." Da sauri ya share kukan da yake, ya ce, "To shikenan, yaushe za ka yi aure kenan?" Murmushi ya yi sosai jin ya soma dawowa daidai, ya ce, "I don't know, deal. She don't like me." Da sauri ya ce, "Give her the phone. Sannan kuma ka samu fure mai kyau ka bata, kamar dai yadda ka ga ana yi a fim." Murmushi ya ce, "Ok, yanzu ka ci abincin da mami ta baka tukunna. Go and eat your food and take your drug, okay? An jima za mu yi magana." Gyaɗa masa kai ya yi tamkar ƙaramin yaro ya ce, "Ok, ka faɗa mata ina son ta sosai." Dariya ya yi sosai ya ce, "Ok, zan faɗa mata." Shi ɗin ma dariya ya tashi yana tsalle akan gado tare da cewa, "I will tell mami, mami na." Shikenan, ba dai ka ce min ƙaramin yaro ba, sai na faɗa mata ai. Da sauri ya yi murmushi ya ce, "Waye ya ce ma ni ɗin yaro ne? Ni ma zan yi aure, zan haihu, don haka ka ji." Da sauri shi ma ya share yawun da ya zubo masa ya ce, "To shikenan, ni ma zan yi aure, zan haihu, kaji? Plenty plenty babies." Dariya sosai ya ce, "Ok, na ji. Go and eat your food." Turo baki ya ce, "Kai, food ɗin nan bai mini ba." Shi ma turo bakin ya yi kamar yadda ya ce, "Shikenan, to ka ci ko kaɗan ne, sai ka sha ruwa." Dariya ya ce, "Shikenan, zan yi hakan ɗin."
Amma za ka turo mini hotonta kafin nan ko? Sannan kuma Anti Hamida da Ihsan ɗin za su zama friend ko? Ya yi magana yana lankwasa kai haɗi da turo baki. Ɗan dariya Abi ya ce, "Ƙwarai kuwa za su zama friend. Tell them who you are, okay?" Da sauri ya ce, "Okay, babu damuwa, za a gama komai." Shi kenan suka gama. Dan shiru ya yi tamkar mai tunani, ya ce, "To zan duba in gani, idan na dawo sai mu gama komai." Ya amsa da, "Ok, ba damuwa, ka faɗa mata fa ina son ta nema." Ya bye bye tare da cewa, "To shi kenan, yunwa nake ji." Da sauri ya ce, "Ok, oya, maza maza kai gudu gudu ka je ka ci abinci ko ka bar duk abin da kake ka ci abinci." Da sauri ya gyaɗa masa kai tare da katse wayarsa, inda ya yi tsalle ya diro daga gadon, ya fice daga ɗakin yana tsalle, inda ya sauko ƙasa. Da sauri mami ta tashi daga kujerar da take zaune ta ce, "Ka bar tsalle haka mana, kar ka faɗi." Washe mata baki yayi, inda ya taho da wani gudu ya rungume mamin nashi tare da cewa, "Omo oyoyo mami na." Ya mata kiss a kumatukan, ya tashi da gudu daga jikinta, ya je dining ya zauna, ya buɗe abincin ɗin, ya cillar da murfin, ya ɗauki cokali ya fara ci, ya zuba a cikin plate, ya ɗauka ya fara ci, da hakan ɗin yake ci a hankali. Mom sai kallon shi take, ta kafe shi da ido, hawaye ne ya zubo mata daga ido bata sani ba. Da sauri ta haɗiye kukanta, ta taso gare shi, ta zo a hankali inda ya cille da ɗayan murfin, ta ɗauko, ta jawo kujeran da ke kusa da shi ta zauna, ta karɓi cokalin, ta ga ya ƙura mata idanu, inda ya turo mata baki ya ce, "Feed me, mami." Ɗebo shinkafan ta yi ta ci gaba da bashi tana zuba masa da murmushi ta ce, "Very good, my son." Haɗiye abincin ya yi da sauri, ya yi mata fari da ido tamkar wata mace tare da cewa, "I will not tell you something, mami. Abi ya faɗa mini abin da ya faɗa mini, ba zan faɗa miki ba." Ya ƙare shi maganar shi da murmushi a fuskan shi da gwalon da ya mata murmushi ita ɗin ma ta yi kawai ta kai masa abinci baki tare da cewa, "Faɗa min mana, my son." "Haba, my one and only Adil ɗina." Washe mata baki ya yi, shinkafan bakin shi yana zubowa waje tana share mai ce, "No mama, zan faɗa wa Abi tukunna, in ya dawo sai ya faɗa miki." "Kai nake so ka faɗa min, mami." Ya kira sunanta yana zare manyan gilashin da ke idanun shi ya ce, "I love her too, mami." Dariya kawai mamin ta yi yana limshe idanun shi kafin ya tafi lu tamkar zai faɗi, ya kwanta akan plate ɗin abincin. Da sauri ta janye plate ɗin nan, saura kaɗan kanshi ya abin nan, ya kwantar da kanshi kan tebul ɗin. A nan wajen tebur ɗin ya yi bacci. Tana kallon shi kafin a hankali ta janye plate ɗin gefe guda, ta ɗora hannunta a kan shi tana shafawa gashin shi da ke kwance da ya sha gyara. Ɗayan hannun kuma tana cire mishi shinkafan da ya ɓata mishi kumatun shi tana share masa. A hankali ta gama gyara mishi, ta yi masa kiss a goshi, ta kira sunan shi kafin ta ɗan bubbuga shi, "Adil, Adil, my son, tashi mana mu je ka kwanta a ɗakin ka." Cikin magagin baccin da yake ji ya maƙe mata kafaɗa haɗi da turo baki yana tsotson baki. Ƙyale shi tai tana kallon agogo wadda ya nuna mata nan da minti 15 doctor zai zo ya duba shi kamar yadda ya saba. Ta san dai dole sai ya tashi. Gyara zaman kujeran motan yayi, inda ya kwantar da kujeran ɗin, ya rungume wayar shi a ƙirjin shi yana tunanin ɗan uwan shi. Shi karan kanshi ya yi missing nashi sosai, yana buƙatar ɗan uwan shi kusa da shi. Tunane tunane ya dinga yi har wani bacci mai daɗi ya gaba da shi a cikin mota. Kiran sallan asuba da ya ji ne ya tada shi daga baccin da ya yi awon gaba da shi a cikin mota. A hankali ya buɗe idon shi, baki ɗaya ji ya jikin shi na masa ciwo. Yana kallon inda ya kwana, ya tuno da a cikin mota yake. Ɗan gajeren tsaki ya buɗe motar ya fito, ya rufe ta, ya fice daga asibitin, ya tsallaka titi. Masallacin da ke kusa da wurin ne, a nan ya je sallah. Sai da ya jira rana ta fito ya ƙara raka'a biyu sannan ya fice daga masallacin. Wani ɗan menene supermarket ɗin da ke gefen masallacin ya shiga, a nan ya je ya saya makilin da brush, ya fito ya je ya tsallako ya dawo cikin asibitin. Yana tafiya a hankali yana limshe idanunsa. Ya yi kyau idanunsa da alamun bacci bai ishe shi ba. Shigowarsa cikin asibitin ne ya nufi hanyar ɗakin da aka kwantar da ita. Da sallama ciki ciki ya buɗe ƙofar ɗakin da take ciki. Babu kowa a ɗakin sai kawai gadonta da aka gyara, an yi mopping ɗin tiles ɗin, sai ƙamshi yake, sai sheƙi da ƙamshi da ɗakin yake. Ya ƙariso ciki ya karɓi, yana bin ko ina da kallo. Ya ja kujera ya zauna yana kallon tibin da ke ɗakin ɗin a kunne, labarun tashar CNN yana yi. Ƙaran buɗe ƙofar banɗaki ne yasa ya ɗago kansa. Wata nurse ce ta fara fitowa tana kallon cikin bayin. Shi ma ƙofar bayin ya kalla da Ido ya ƙosa ya ganta. A hankali ta fito, kanta na ƙasa, tana wasa da kumburarrun hannunta da suka yi wani irin haske. Wai tana wasa da kumban hannunta da suka yi wani irin haske. Kana ganin ta kasan wanka ta yi. Ta baza, an ba ta doguwar riga wadda aka wanke mata ta saka, ya mata kyau sosai. Fuskanta babu komai, natural haka take, ta yi kyau. Kanta babu ɗan kwali tun da ya bata a cikin ruwa. Kafafunta suna cikin wani irin slippers farare masu kyau wadda aka bata ta saka, ta yi wani irin kyau cikinsa. Sai kuma komai nata blue ne, blue gown ɗin nan, kamar wata amarya. Tun da ta fito idon shi ke kanta, baya ko kifta ido har ta ƙariso wajen gadon. Kafafunta na harɗewa, ji take kamar za ta faɗi. Nurse ɗin ne ta kalle shi ta ce, "Good morning, sir." Gyaɗa mata kai kawai yayi ba tare da ya ce komai ba. Ta kalle ta yanda ta tsaya a bakin gadon tana wasa da kumban hannunta, ta ce, "Ki zauna mana, magani zan baki." A hankali ta zauna kamar wacce take tsoron zama akan gadon. Ɗaukan magunguna nurse ɗin nan ta yi ta bata ta sha da ƙyar, sannan ta ɗauki kofi ɗin da aka haɗa mata a asibiti wadda yake na patient ɗinsu ne, dokar asibitin ne, wadda yake a rufe da zafi, ta bata ta ce, "Ki shanye shi duka, finish it, okay?" Gyaɗa mata kai ta ba tare da ta yi magana ba, sai murmushi da ta yi ta kalli Abi wadda ke kallonta kamar zai cinye ta, ta ce, "Sir, your wife is very beautiful." Wani irin murmushi yana kallon fuskarta har da ɗan kaɗa ƙafa da yake, ya ce, "Ok, na gode." Da sauri ta sa hannu tana ɗan sosa idonta. Ko kaɗan bata ji daɗin yadda suke ta kallonta ba. Ba ta da ɗan kwali, ba ta da hijabi, ji take kamar a tsirara take, kamar ta nitse a ƙasa saboda kunya ana kallonta babu komai. Murmushi nurse ɗin nan ta yi wadda ke kallonta, ta ce, "Shy, shy, shy, shy." Ta kalli Abi ta ce, "Doctor zai zo nan kusa domin ya duba ta before ya sallame ta. Dama ya yi magana zai clearing na komai tukunna, sannan za ka iya zuwa ka gama da bill ɗin da ake bin ku. Idan ya zamana babu wani abin da ya rage, za ka iya biyan komai sai a sallame ku kawai." Gyaɗa mata kai ya kawai ba tare da ya ce komai ba. Ta juya ta fice daga ɗakin, ta rufe musu ƙofa. Juyo da kai ya mai da kallonsa gare ta wadda har lokacin take riƙe da kofin kofi, sai sussun nan da kai take. A hankali ya tashi daga kan kujeran da yake, ya matsa kusa da ya mai da kujeran baya, ya yi kneel down a ƙasa a gabanta har kafafunta na gugan ƙirjin shi. Da sauri ta ɗago kanta ta zaro ido tana kallon shi cike da tsoro. Murmushi ya mata, ya zare kofin kofi ɗin da ke hannunta ya ajiye a kan gefe a dirowan da ke gefe, yana kallon fuskanta. Hannunta ya kama a hankali kamar ya kama wai. Da sauri za ta fisge hannunta, ya riƙe gamna yana girgiza mata kai alamar kar ta ce komai, ce, "No, please." Ya yi magana yana kama ɗayan hannun nata haɗi da kallon fuskarta. Ita ɗin ma kallon shi take, ƙirjinta na wani irin bugawa, idonta sun ciko da ƙwalla. Muryan shi can ƙasa ya kira sunanta, "Amatullah." Ta yi narai narai da idanunta wadda ke shirin fitar da ruwa. A hankali ya ce, "Ɗan uwana yana buƙatar ganinki, yana kuma buƙatar in koma ba tare da na bayyana miki sirrin da ke zuciyana ba wadda ke raina. Ya tabbatar min kar in koma sai na sanar miki." Shiru yayi yana kallon ta, ita ma shi take kallo. Yana jin wani irin yanayi yadda ƙirjinta ke bugawa daga inda yake daga hannunta. Ƙara kwantar da murya yayi har ƙasa tare da cewa, "I love you, I love you, Amatullah." Wani irin bugu ƙirjinta yayi wadda ji take tamkar zai fashe, wadda daidai da ya kammala furucinsa ta fashe da kuka, domin ko kaɗan ta tsani soyayya. Ita babu ma abin da ta tsana irin a ce ana santa. Haka zalika abu na gaba da ta tsana babu kamar aure. Tsoron maganar aure take, barin ma a kai ga soyayya. Ko wannan ɗin ma da ya ganta haka sa'a ya ce ba ta da lafiya kuma ba ta san ina take ba, da tuntuni ta san yadda za a yi ta gudu. Hannunta ya ɗan matse yana kallon yadda take kuka da kuma muryar shi wadda ta yi rauni sosai, ya ce, "I just saw you. Jiya jiya na ganki and completely na mace a kanki. I love every single thing about you, Amatullah. Tun ma kafin ki buɗe idanunki, the way I'm connected to you, tun ina ƙaramin yaro, I have always say maybe akwai wani abin da Allah ya tanadar mini ne a wannan lokaci a daidai yanzu. When I was small, na sha mafarki na tsince ki a cikin ruwa, ashe kuma haka abin zai kasance. Na sha mafarkin ina tsintar ganin ki a cikin ruwa kina neman taimako na. The first time da na ganki, na ganki da yammaci ne, kuma the first time ɗin da na ganki a cikin ruwa na ganki. Fuskanki yana ta walwali da Kyalli, yana wani irin haske tamkar wata a cikin duhu. A cikin ruwan nan haka na ganki kina haske, and right there kuma a cikin wannan wurin ɗin ke na tsinta a cikin ruwan. Na san you are the one. Kika faɗa a cikin ruwan kina neman taimako na. Yadda na ganki haka nake ganin ki a mafarki na. I feel for you the every first time da na ɗora idanuwa na a kanki. Kar ki ce mini a'a, ina son ki, ina son auren ki. Will you give me that? Za ki iya min wannan alfarma ki zamo abokin rayuwata? Za ki aure ni? A tsorace tana kuka sosai ta fara girgiza mai kai. Ya ɗan yi shiru yana kallon yadda take kuka haɗi da girgiza kai a hankali kamar wadda ke tsoron ta. Yace, "Ina da mahaifiya, ina da kuma ‘yan uwa, ina da family, ina da namban mahaifiyarki. In kina tsoron faɗa musu ne, sai in kira mahaifiyarki har da mahaifinki, ina da namban su, sai na faɗa musu ina son ki." Da sauri ta girgiza mai kai, hakan ya sa ce, "Please be my wife, kin ji? Na kamu da tsananin son ki. Will you be my wife har abada?" Da sauri ta girgiza mai kai, kanta da ke ƙasa. Limshe ido idanunsa ya buɗe idonsa kaɗan ya ɗora su a kanta ya ce, "An miki miji a gida ne? Are you engaged?" Da sauri ta gyaɗa mai kai don ya rabu da ita. Tsayuwa ya yi ta yana kallonta, zuciyar shi take masa wani irin zogi da raɗaɗi kamar an watsa masa garwashin wuta. A hankali ya ce, "Shi yasa ba za ki aure ni ba saboda an miki miji?" Gyaɗa mai kai ta sake yi da sauri. Ya limshe ido yana ƙoƙarin saita bugun zuciyar shi kafin a hankali ya buɗe idon sa ya ɗora a kanta. Idanunta sun kaɗa sun yi ja. Cikin wani irin yanayi da wani irin murya ce, "Ba za ki aure shi ba, and if you do, to sai na kashe koma wane ne. Duk wadda kika aura in ba ni ba to gawa ne." Da sauri ta kai kallonta gare shi, idanun shi sun canza kala sosai. Ta saukar da idanunta ƙasa saboda ba za ta iya kallon shi ba. Ta fara karanto duk addu'an da ya zo gare ta na neman tsari daga Allah da kuma mutumin da Allah ya haɗa ta da shi. A hankali ya sake hannunta ya ce, "You are my wife, Amatullah. Ki san da haka kuma ki ajiye shi a ranki, ki faɗa wa kowa ke matata ce. Za ki gani sai na aure ki." Ringing ɗin da wayar shi ne yasa ya cire wayar daga aljihun shi yana kallon. Ganin baƙuwar namba ne ya kira shi yasa ya ɗauka ba tare da ya yi magana bai kara wayar a kunnensa. Daga ɗaya ɓangaren aka ce, "Umar Faruk Abdullahi mai kaji shi ke magana. Ina wannan asibitin a reception kamar yadda ka turo mana adireshin." A hankali ya miƙe yana kallon yadda take hawaye ce, "Okay, I'm coming." Ya katse wayar kawai tare da kallonta, ya ƙarisa jikin gadon ya fisgo ta jikinsa, sai da ita ya yi ta ƙara ya ƙare mata kallo. "Wayyo mama." Take jata ya ɗauko kofin kofi ɗin nan yana kallo, ya sake ajiyewa, ya ƙare wa fuskanta kallo. Ita ɗin ma shi take kallo. A yadda yake riƙe da fuskarta dole sai ta kalle shi. A hankali ya ɗora goshin shi kan goshinta. Numfashinta na fita da sauri-sauri kamar yadda ita take jin hakan tamkar za ta suma. Cikin wani irin murya mai taushi da zafi ya ce, "Ke matata ce, ke matata ce Amatullah, ke matar Abi ce." Ɗan sassauta riƙon da ya mata ya yi kafin a hankali ya rungume ta so tight. Hakan ya sa kanta kan ƙirjin shi, ya rungume ta sosai haɗe da limshe ido. Salati take domin kuwa tunda take babu wani wadda ya taɓa rungumar ta namiji a rayuwarta. Gidansu baki ɗaya ma yaran babanta mata ne, sai yayansu Faruk wadda yake ƙanin babanta ne. Maganan kirki ma baya haɗa ta da shi. Bayan ta ya shafa kafin ya soma shafo gashin kanta, ya saukar mata da kiss a hankali a goshinta cikin wani irin muryan da ta kasa gane kuka yake ko kuma me yake yi. "Oho, I love you, Amatullah, I love you." Shiru ya ƙara cusa kanshi cikin gashinta yana shakar ƙamshin ruwan da ke kanta, idanun shi a limshe. Ya kai minti 2 yana riƙe da ita kafin ya sake jin yadda hawayenta suke zuba a gaban rigar shi. Kallon idonta yayi wadda ya ɗaga ta, ya ga har sun kumbura, sun ɓaci da hawaye. Ya kai hannun shi ya share mata hawayen da take, ce, "I'm so sorry for rungumar ki da na yi. I could not control myself."
Na kasa control na emotion nawa akan ki. Yanzu I feel better da na yi haka. Kasa sakin da ya shi kansa ya rasa wani irin so yake mata. Bai san ya zai ce ba, kuma baya jin zai iya barinta. Wani irin baƙin ciki ya ji lokacin da ya tuna an zo tafiya da ita ne. Bai san yadda zai kasance ba, moment ɗinsu ya zo ƙarshe. Bai taɓa sani haka ake ji ba lokacin da aka shiga soyayya. Ƙara rungumar ta ya karo na biyu, duk da yadda take ƙoƙarin ƙwace kanta, bai ba ta damar hakan ba. Muryar shi da ta yi rauni sosai yake cewa, "Ki bar kuka. Babanki ya faɗa min a Kano kuke, zan zo gare ki. Keep yourself for me, for me and you."